Ina kira ga wannan gwamnati mai adalci wadda muke kyautata wa zato, wadda muka yi fito ƙwanmu da kwarkwatanmu muka zaɓe ta da kyakkyawan niyya akan a taimaka a duba Allah, a duba wannan hali da muke ciki. Na rantse da Allah, tunda nake abu bai taɓa taɓa ni wanda zai sa ni rashin lafiya irin lokacin da aka bayyana a shekarar a tribunal cewa Gawuna ne ya yi nasara. Wallahi sai da na yi kwana 3 ina kwance ba ni da lafiya. Tun daga kasuwa zazzaɓi ya dake ni, sai da na koma gida na yi kwana 3 ina kwance saboda takaici da kuma irin kyautatawa wannan tsari na Kwankwasiyya zato da nake da kuma wannan gwamnati mai albarka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Junaidu Usman Ali, ni ɗan ƙaramar hukumar Ungogo ne, ɗan waɗin Gayawa.
To Malam Usman, da me kake tafe?
To, abin da yake tafe da ni a wannan lokaci a kuma wannan gidan rediyo naku mai tarin albarka, to a haƙiƙanin gaskiya muna fama da matsaloli da suka shafe mu a wannan waɗin tamu ta Gayawa. Muna da matsaloli na hanya da suke damun mu ƙwarai da gaske.
To kuna da matsala, kun yi ƙoƙari kun bi hanyoyin da za ku magance matsalar?
Eh, gaskiya mun yi iya iyawarmu a kan kanmu, abin da za mu iya yi wanda ya shafi mai contribution, mu harhaɗa kuɗi mu iya abin da za mu iya yi. To amma gaskiya haƙiƙanin gaskiya matsalolin sun fi ƙarfinmu ne. Shi yasa muka zo domin mu kawo kukanmu, ko da Allah zai sa mu samu taimako insha Allah.
Ina ciyaman na ƙaramar hukuma, ina kuma 'yan majalisu da suke wannan yanki? Ba ku tuntuɓe su domin ganin cewar sun kawo ɗauki a wannan yanki naku ba?
Gaskiya tun kafin yau mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen tuntuɓar su tun kafin nima, amma har yanzu dai jiya yau babu wani abu da muka gani a ƙasa.
Waɗanne matsaloli kuke fuskanta a irin wannan hanyoyi, misali dangane da ɓangaren zirga-zirga?
To gaskiya gaba ɗaya ba mu da titi wanda za a kira da an zuba lena ko da kwalta ce misali, kai ko birji ne ma babu. Hanya ce dai ga ta nan kawai a koda yaushe in ka bi ƙura za ta bule ka sosai. Titin Badar ne kaɗai a lokacin mulkin baya ya yi ƙoƙari ya ɗan yi mana aiki a wannan ɓangaren. To yanzu hanyar ta mutu, ramummuka ne a hanyar sosai, wanda duk wanda yake wannan yankin ya san irin matsalolin da ake fuskanta da kuma wahalar da ake sha wajen bin wannan hanyar.
To amma ba ku da wasu jajirtattu ko kuma a ƙungiyance waɗanda za su riƙa bibiyar muku domin ganin cewar su mahukunta sun san wannan hali da kuke ciki?
Gaskiya in ma akwai su kaɗan ne, kuma sun yi iya iyawarsu, har yanzu dai Allah bai sa mun ci nasara akan matsalolin da suke tattare da mu ba.
To yanzu me kuke fata ko kuma wane kira za ku yi domin ganin cewar an tallafa muku?
To ni abin da ya kawo ni dama ina so in yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma mai girma sanata na Kano ta tsakiya Sanato Rufa'i Hanga da kuma ɗan majalisar da yake wakiltar Ungogo da Minjibir Sani, Honorable Sani Wakili, da kuma ɗan majalisa na jiha wanda yake wakiltar Ungogo, Honorable Aminu Sa'adu, da kuma kantoma na Ungogo wanda yake a halin yanzu shine Malam Sani, akan a taimaka a duba halin da muke ciki a wannan ɓangaren, saboda muna fama da matsalolin hanya ƙwarai da gaske. Da mu mun yi tunanin ma abin da ya sa gwamnatin baya ta share mu ta ƙi kula mu duk koken da muke yi, ko dan mu majoratin wanda suke wannan yankunan 'yan Kwankwasiyya ne. To shi yasa muke zargin cewa ko wannan ce ma ta sa aka banzatar da mu, aka ƙi a kula mu, aka ƙi a saurare mu. Muna shan wahala ƙwarai da gaske. Kuma hanyoyin guda huɗu ne. Akwai wadda ta tashi daga gadar Gayawa zuwa titin Ali Babur, gaba ɗayanta ba ta wuce kilomita 2 ba. Amma wallahi inda za ku je ku ga yadda muke shan wahala wajen bin wannan hanyar, abin zai baka mamaki. Akwai ita kanta titin Badarin da ta tashi daga gadar Gayawa zuwa ƙarshen ta, shi ma bai fi kilomita 2 ba. Ya mutu sosai wannan gurin, yana da wahalar bi ƙwarai da gaske, musamman a irin wannan yanayin da muke tunkara na damuna. Akwai kuma hanya da ta tashi daga Natsahare, ita ce ta tafi har Minjibir, za ta iya kai kilomita 15 ko 16 zuwa 17. To ita ma wannan dama kusan ita ce rushin Ita ce hanyar da za ta zama rushin garin ma gaba ɗaya. To amma billahi lazi ita ma babu wani abin a zo a gani. Kullun kira muke, kullun kira muke, amma har yanzu shiru. Ni ɗan Gayawa ne, amma yanzu ina zaune a garin Ɗan Kunkuru. Wallahi idan aka ce maka an yi ruwa, in dai ka kai dare baka bi wannan hanyar ba, Allah ya kawo ruwa ya sauka, to baka isa ka wuce a wannan lokacin ba, ba zai yiwu ba. Dole ka ba da ratan minti 30 ko ma awa 1 in dai kana so ka wuce lafiya. In ba haka ba kuma ruwa zai ja ka wallahi. Ko a mashin kake sai ka faɗi wallahi.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
To a ƙarshe dai a saƙon da nake da shi, akwai hanya wadda ta tashi ita ma daga 'Yan Masara zuwa Jaba, bata wuce kilomita 2 ba. Ina kira ga wannan gwamnati mai adalci wadda muke kyautata wa zato, wadda muka yi fito ƙwanmu da kwarkwatanmu muka zaɓe ta da kyakkyawan niyya, akan a taimaka a duba Allah, a duba wannan hali da muke ciki. Na rantse da Allah, tunda nake abu bai taɓa taɓa ni wanda zai sa ni rashin lafiya irin lokacin da aka bayyana a shekarar a tribunal cewa Gawuna ne ya yi nasara. Wallahi sai da na yi kwana 3 ina kwance ba ni da lafiya. Tun daga kasuwa zazzaɓi ya dake ni, sai da na koma gida na yi kwana 3 ina kwance saboda takaici da kuma irin kyautatawa wannan tsari na Kwankwasiya zato da nake da kuma wannan gwamnati mai albarka. Ina fatan a taimaka a duba matsalar mu. Ina wannan gwamnati fatan alkhairi, sannan ina roƙon Allah Ubangiji ya riƙo da hannayenta, ya taimake ta, ya bata nasara. Bayan ta gama wannan ma ta ƙara insha Allah, saboda mu wannan tsari muna kyautata masa zato. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.